Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal. Ma'ana farin wata, kashi na 59 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sake riƙe hannun shi Adile yana girgiza kai, da ƙyar iya sake cewa, "Yayana, idan har baka kai ni gida na fita abin da ke raina ba, zaka kasa yafewa a kanka. Alfarma nake nema, na roƙe ka, please." Yadda kai Ayan ne yana cewa, "Abin da kake so kenan, to shikenan, mu je gida, mu je, please, ku taimaka min sashi a mota, ku taimake ni." Yanda ya magana ya sa wasu daga cikin mutanen zuwa suka tallafo shi, wasu hawaye suke saboda yanda Adile mugun jigata. Ayan na ji wasu na cewa, "Allah sarki, tun daga nesa nake muka hango kan motarsa yana so ya ƙwace mishi. Da ya zo daidai nan kuma ga 'yan makaranta da ke ƙoƙarin tsallakawa, hakan ya sa ya zaɓi juyawa ya bugi wannan tirelar da ke fake ba kowa. Allah sarki, Allah ya bashi lafiya." A baya suka saka shi. Ayan na ƙoƙarin shiga mazaunin direba, wani matashi ya dafa shi ya ce, "Bawan Allah, bari na kai ku gida, baka cikin hayyacin kai ma. Kar kuma garin neman kiba a samu rama." Mika mishi Ayan ne kamar ya san kuwa ba zai iya driving din ba. Baya koma ya zauna, fararen riga da wandon da ke jikin shi. A hakan ya ɗauki kan Adil ya ɗora tare da riƙe hannuwan shi. Adil na ƙoƙarin magana, Ayan na girgiza mishi kai ya ce, "Ka taimaka Adil, kar ka yi ƙoƙarin magana, ba abin da zai same ka." A can gida kuwa, ko da Ayan ya fita ma an gama ma Aisha make up. Bilkisu ce ta ƙarshe, duk da ba ta ji tana so a yi mata. Amma saboda ba ta da ƙarfin musu, jikinta a mugun sanye yake, haka ta tashi. Ana gama mata, ita ma ta saka farar doguwar riga fitted gown ɗinta, wadda iri ɗaya ce da na Aisha da na Mofi. Farin material ne da ya ɗinku ya zauna ɗasa a jikinta. Farin yadda aka ɗaura mata tare da ɗan mayafi irin na amare mai azababban kyau. Yayin da gefe guda mazan ke ta shirye-shiryen ɗaurin aure da za a ɗaura a masallacin ƙofar gidan. A daidai lokacin da Bili ta fito don shiga a ɓangaren Innani da aka ce tana neman ta, wanda ake ta doka ya sa ta ɗan dakata tare da mai da hankalinta ga gate ɗin don ganin mai shigowa. Ganin motar Mushfik ya sa ta juya don ci gaba da tafiya, sai da yanda aka yi wani irin fakin tare da buɗe ƙofar da wani irin ƙarfi ya sa ta kura motar ido. Gabanta na faɗuwa. Ayan ne ya fito, ganin fararen kayan shi daga riga har wando jike da jini zuwa hannayen shi, har fuskar shi jini ne. Zara idanuwa ta wuya rikice ta kwasa da mugun gudu. Duk kuwa da dogon takalmin da ke kafarta, ta isa gaban shi tare da riƙe hannayen shi tana kallon shi. Ta ce, "Yaya Ayan, me ya same ka? Me ya faru? Me ya kawo jini a jikinka haka? Ya Ayan, kuka fa kake yi?" Idanuwanta da ya sauka cikin mota ya sa ta haɗiye maganar ta. Wani irin ihu ta tsala tana damƙe idanuwanta. Jikinta a lokaci guda ya ɗauki mummunan rawa. Ihun ne ya ja hankalin mafi yawan manyan gidan, hakan ya sa su babba da suke falon shi gabaki ɗaya miƙewa suka fito. Ayan da ke tsaye kawai kamar gunki ya kasa ko motsi. Jiki jijjini suka haƙura wa ido. Hankali a matuƙar tashi iyayen suka nufe shi. Abba ne ya fara kallon bayan motar, wani wawan jiri ne ya kwashe shi. Sai Abba Aliyu ne ya riƙe shi. Babba ne ya ƙarfin halin cewa, "Ayan, me yasa ka kashi gida? Mushfik, ku yi sauri ku kai shi asibiti, kar wani abin ya same shi saboda jinkirin ku." Girgiza kai Ayan ya da ƙyar iya cewa, "Yaƙi shi ya zaɓi in kawo shi gida." Abu Abubakar ne ya ce, "Mushfik, fito da shi." Shi da Ayan tsaye kawai yake ya kura ƙofar ɗakin Ummi idanuwa. Tana tsaye daga bakin ɓangaren ta. Ganin wanda aka fito daga motar sa ta kwasowa su kwane. Jikin mota a gegece ta ce, "Adil, kai ka shiga motar dama? Na shiga uku. Adil, me yasa za ka yi ma haka? Me yasa ka shiga motar, Adil?" Maganganu kawai take cikin gigicewa sanda aka fito shi. Ko kallon mahaifiyar tashi bai yi ba, idanuwan shi na kan Bilkisu. Da lokacin bata buɗe idanuwanta ba. Banda rawa jikinta babu abin da yake yi. Matan da suka fito kowace a cikin sa hawaye take. Shi Mushfik mancewa ma yayi da shi likita ne, bari ya fara ƙoƙarin bashi taimakon gaggawa. Duk ilahirin family din sun gigice da wannan hatsari. Cikin ƙarfin hali ya ce, "My angel." Fashewa ta da wani irin gigitaccen kuka tana durƙushewa cikin kuka ta ce, "Me yasa ka ce aka haka gida ya Adil? Asibiti ya kamata a kai ka. Ka tashi mu tafi asibiti, idan babu wanda zai iya kai ka cikin nan ni zan kai ka. Ka daure mu je asibiti, zaka samu lafiya." Wayyo Allah na. Hannu ya mika mata, da sauri ta karasa ta riƙe. Limshe ido yayi ya buɗe cikin ƙarfin hali ya ce, "Ki yi haƙuri Angel, kin ji? Ki daina kuka, ki ji abin da zan faɗa miki, please."
Da hannunta ɗaya ta share fuskarta, cikin sauri ta ce, "Na daina, na daina yin kuka." Ta magana tana jan iska daga bakinta, wasu hawayen na kuma kwararowa kamar famfo. Murmushi ya yi. Sannan ya ce, "Ina son ki, sai dai Allah bai yi ba ni zan zauna da ke, Bilkisu." Tari ya sosai kafin ya lafa, hannunta ɗayan ta saka ta share jinin bakin shi da ya zubo sanadin tarin da ya juya kan shi ya ce, "Baffa." Baffa ya ce, "Na'am." "Adil, ka daina magana, ka daure mu tafi asibiti." Girgiza kai ya ce, "Ko da na je Baffa, kwana na ya riga da ya kare. Ko ba hatsari mutuwa zan yi nan kusa. Ku yafe ni na ɓoye muku sirrin rayuwata." Girgiza kai kawai Bilkisu take yi, murmushi ya ce, "Na so na zama miji a gare ki, aboki kuma ban ya kafin na mutu, sai dai Allah bai nufa ba. Abba, Abba, Babba, na ɓoye muku ina da cutar hanta da ya riga ya ci ya cinye ni sanadiyar shaye-shayen da nake yi a baya, wanda na jima da sani ta hanyar Dr. Bashir. Sai dai na ɓoye muku ne saboda ko na faɗa ba abin da za ku iya yi, sai ma ku riƙe kanku da damuwa, kuma ba na son hakan ya kasance. Ni na saka Dr. Bashir ɓoye muku ta kowace hanya, duk da yanda ya yi ƙoƙarin faɗa muku so ba adadi." Tari ne ya sarƙe shi sai da ya sosai kafin ya lafa, hancin shi na ci gaba da zubar da jini. Murmushi yana kallon 'yan uwan nashi ɗaya bayan ɗaya yanda suke zubar da hawaye. Idanuwan shi ya tsayar kan Ummi, murmushin shi na gushewa. Cikin wani irin ɗaci da zaka iya fahimta akan harshen shi ya ce, "Hausawa sun yi gaskiya da suka ce in zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai kai, domin wata rana zaka iya rubta a ciki. Ummi, kin ganni ko? So kika yi yaya na ya mutu, so kika yi yaya na ya kasance cikin wannan azaba da mayuwacin halin da nake ciki. To zan mutu Ummi, zan bar duniyar da abin da ke cikinta. Sai dai ki sani ke ce zaki fi kowa azabtuwa, zaki kasance cikin ciwo, ciwo kuwa mai raɗaɗi na har abada." Abban ne ya ce, "Adil, me kake cewa ne? Mahaifiyarku ce fa daga kai har Ayan ɗin. Ta ya za ta so cutar da ku bayan ita ta riƙe ku har girman ku?" Hawaye ne masu zafi suka zubo wa Adil. Da ƙyar ya kalla Abba, kanshi da ke kan Mushfik ya gyara da ƙyar saboda ji yake kamar zai fice ya bar jikin shi tsaba azaba. Cikin rawar murya ya ce, "Abba, wannan ba mutum bace, ta yi abubuwa da yawa duk dan ganin babu ran yayana. Babu abin da ba ta yi domin cutar da shi tun yarintar shi. Abba ya fa sani, ya san komai, sai dai saboda mu, saboda kai yake dannewa, yake nuna muku babu komai. Abba, saboda ku ne kawai yake walwala, amma kullum sai yayi kuka cikin dare saboda shedancinta. Ga mahaifiyar shi ta ɓace, har yau ba labarinta. Har guba fata ba Bilkisu domin ta ciyar da shi." A matuƙar tsorace mutanen gidan suke kallon Ummi da ta ɗora hannu a ka, idanuwanta a warwaje kamar za su faɗo. Ayan kam sulalewa ya durƙushe yana rintsa ido, ashe Adil ma ya sani. Bilkisu a rikice take girgiza kai tace, "Ni Adil bata bani komai ba, bata bani guba ba." Hawaye masu zafi ne suka zubo mishi ya ce, "Haka zaki ce saboda boka suka saka yayi aiki a kanki." "Babba, sai dai yaya na bai sani ba, bai san batun tsinke mishi burki ba. Ni ma ban san yau ba ne, sai dai Allah ya riga yayi kan dan cikin ta mafi soyuwa a gare ta hakan zai faru." Kallon Ayan ya tare da mika mishi hannun shi ɗayan, da kyar ya ce, "Yaya na." Da sauri ya buɗe idanuwan shi da suka ne suka yi jajire zira mishi, ganin hannun shi me ke sa ya saurin rikewa. Yace, "Kar ka ƙara ƙoƙarin binne laifukanta. Ka tona ta, ka fitar muku da haƙƙin ku, ko hakan zai sa ta tuba ta koma wa Allah. Duk lalacewar ta, yayana, ina son ta, ina so ta samu rabauta ranar gobe alkiyama. Yayana, ina roƙonka alfarma, ina fatan za ka yi mani." Kai yake gadawa kawai, bakin shi ya ki bashi haɗin kan furta komai. Mai da kallon shi kan Bilkisu ya ce, "In baki amana, Angel?" Kai ta gida tana wani irin shashsheka kuka. Cikin wata irin murya da ta fara sarkewa, harshen shi na ƙoƙarin juya ce, "Ga amanar yayana. Ba shi da kowa, dan Allah dan Annabi ki taimake ni ki aure shi, ki zauna da shi na har abada." Hannunta ya dago, ya dago na Ayan da ke fidda zazzafan hawaye, ya hada a cikin nashi, ya ce, "Babba, ku yi min alfarma. Kar ku ko ƙara saƙon guda akan lokacin ɗaurin auren nan. Yaya, ka riƙe min Bilkisu amana na har abada. Na bar maka ita duniya da lahira. Na tabbatar za ta baka farin cikin da ka rasa, za ta riƙe maka sirri, za ta zame maka haske saboda ita ɗin 'yar aljanna ce." Daga Bilkisu har Ayan kai kawai suke gyaɗawa. Suna kuka sosai kamar yadda mutanen gidan ma ke kuka cikin alhini. Wani tari ne sai da gudan jini ya fita daga bakin cikin azabar da yake ji cikin kanshi da tsokar shi. Ya ce, "Yan uwana, ku yafe min da wasu laifuka da ne muku cikin sani ko akasin haka.
Ku yi min addu'a. Inna ni karki min kuka, kin ji? Yaya, karka bari sai mun kuka, kai ma ka daina. In kana kukawa zan amincewa da amanar Abba babba, dan Allah kar ku kuka. Ya ja magana cikin shakuwa. Kallon Bilkisu ya daga ce, zan sha ruwa. Shakuwa kawai yake ba gaggautawa. Da gudu Bilkisu ta miƙe ta nufi ɓangaren Ayan da ya fi kusa don ɗauko mishi ruwan. Tana ba da baya idanuwan suka fara kakkafewa. A tare iyayen maza da sa'ayin suka ɗauki la ilaha illallah. Da wani irin harɗewar murya ya maimaita kafin kuma numfashinsa ya tsaya cak, idanuwansa suka kafe. Wani irin kuka kawai ke tashi a wurin. Ummi kam ihu ta fara kurmawa. Abba kafafuwan shi ne suka sage, bakin shi bai daina furta salatin ba. Har ya zube ƙasa kafin wani irin kuka ya ƙwace mishi. Ayan ne ya sa tafin hannun shi ya shafe idanuwan shi da suka kafe. Wani irin ƙwarin gwiwa ke zuwa mishi. Hannun Adil da suka sake ya riƙe yana furta Allahu Akbar. Daidai lokacin idanuwan suka sauka kan Bilkisu da ke riƙe da ruwa tana daga kafa da kyar. Sabanin yadda ta tafi da gudu. Da sauri ya miƙe ya nufe ta, girgiza kai ta fara tana kallon shi cikin idanuwa. Hawaye na zuban mata ta ce, kar ka furta, kar ka ce min komai, kar ka kira mini mutuwa. Girgiza kai kawai ya tare da ƙoƙarin riƙe hannuwanta. Fusgewa ce za ta kwasa da gudu ya riko ta, sai kawai ta sulale ta suma a hannun shi. Ɗaukar ta ya daidai lokacin da su Mushfik da ke kuka su ma suka ɗauke Adil zuwa cikin falon babba. Kuka kawai ke tashi a gidan, gabaki ɗaya gidan ya rikice. Ummi kan ba magana, ta zube kawai ƙasa sai bin kowa take da kallo. Bangaren shi ya wuce da ita har kan gadon shi ya kwantar da ita kafin ya shiga ban ɗaki. A nan ya zauna sai kawai wani irin kuka ya ƙwace mishi. Duniyar kenan ashe. Ashe kwanan Adil ya riga ya kare, ashe tohowa da suka yi jiya suna yi da suna dariya. Awoyinsu mafi kusanci na ƙarshe kenan. Musaffar da suka yi a asibiti ya tuna kawai sai ga Ayan yana kuka sosai. Tabbas mutuwa aya ce ga mai hankali. Mutuwar Adila ba zata cikin kankanin lokaci a daidai lokacin da saura awa bai fi biyu ba ɗaura auren shi. Ya girgiza ilahirin mutanen gidan da ma waɗanda suka san su. Abba da Abba Abubakar suka yi mashi wanka suka sirta shi. Suna yi suna hawaye saboda duk wanda ya ɗora idanuwan shi kan Adil ya san ya ji jiki kafin ficewar ran shi. Ko da za a ce zai rayu, da matuƙar wuya ya amfano. Har aka gama shirya shi, mutanen gidan ba su bar wurin da komai ya faru ba. Suna dudduke nan kowa na kuka. A jiya Adil sai da ya ga ya saka walwala fuskar kowannen su kafin ya bacci. Ashe rayuwar ƙarshe kenan da su. Inna ni kam shirin su ma ita ma take. Mami ce da Gwaggo Hadiza suka yi ƙoƙarin riƙe ta don kai ta ɓangaren ta. Sai dai ta ki sam. Babba ma'ana aka bashi plastic chair ya zauna saboda kafar shi da take wani irin rawa. Tabbas idan har ka ga inda Ubangiji ke zarewa bawa rai, dole ne ka shiga cikin alhini. Adil ya gujewa Bilkisu ganin mutuwar shi ne. Kada ya kasance shine mutum na uku da za ta ga mutuwar shi bayan iyayenta da suka mutu a gabanta. Har aka gama suturta shi aka fidda shi, Ayan bai fito daga banɗakin shi ba. Bare ya san yanda zai yi da Bilkisu. Da ƙyar iya cire kayan jikin shi. In ya ga jinin Adil da ya warwatse a jikin sai ya ji sabon kuka na taho mishi. Laifin kanshi ya fara gani, me yasa bai duba CCTV da ke ɗakin Ummi ba na kusan wata guda da sati 2, saboda damuwar shi da bata taka kara ta karya ba. Gashi ta yi sanadiyar mutuwar ƙanin shi. Tabbas da ya duba yanda ya saba da hakan bata faru ba, da bai mutu ba a maimakon shi. Su Momi ne suka iya ƙarfin halin fidda tabarmai manya-manya. Masu aiki suka kama aka shimfiɗa. Gwaggo Hadiza ta ƙarfin halin taimakawa halin da mutuwar ta sagar musu gwiwa zuwa kan tabarman. A lokacin da aka fidda shi cikin makara, ƙara rudewa gidan yayi. Kofar gidan cike yake makil da mutanen ɗaurin aure, wanda kuma a lokaci kankani suka zama na zaman makoki. Falon Ummi Abba ya ba da umarnin kai shi kafin aka ba kowa dama zuwa ya mishi sallama. Adda Sumayya da ke ƙarfin hali ce ta nufi ɓangaren Ayan. Jin shi shiru, kan gado ta ga Bilkisu kwance, ta tabbatar da yanda aka yi yana banɗaki. Jikin banɗakin ta je tare da fara kwankwasa tana furta, "Ayan, kana ji na? Ayan, buɗe ƙofar, ni ce." Cikin wani irin murya ta ji ya ce, "Wanka zan yi." Ajiyar zuciya ta sauke tare da zuwa gefen Bilkisu ta zauna tare da riƙe hannuwanta. Hawaye na zuba a fuskarta, cike da tausayin kansu, don ba za ta ce Bilkisu kaɗai ba, har da Ayan. Ta san laifin kanshi zai ta gani kamar yadda ya so birkita kwakwalwar shi a lokacin bacewar mamin shi da ya ɗora a kanshi laifi. Abba yau ya rasa ɗan shi, sannan ya san yana tare da mace mai fuska biyu da ta ta ƙoƙarin kashe amanar shi, ita da za ta ɗauki alhakin kula da su Har komai ya dawo normal. Sannan Rufaida, Yasmin, Sala, Fahad da Khalid da suka kasance 'ya'yan shedaniyar uwa, su suka fi kowa kuka a wurin saboda ba su taɓa kawowa mahaifiyarsu na iya zama shedaniya haka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.